Labarin halin da jama'ar ƙauyen Ɗan Shayi da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado ke ciki ne na rashin ababen ci gaba, musamman rashin hanya da kuma makarantar sakandare, ya sanya Premier Radio ta yi tattaki domin ganin yadda matsalar take. Sai dai a ƙoƙarinmu na tsallaka wani babban kogi domin shiga garin ta yankin garin Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi, muka yi kicibis da wata baiwar Allah wadda ita ma da alama garin za ta shiga. Kuma nan take abinka da ɗan jarida, sai na fara yi mata tambayoyi domin sanin dalilin da zai kai ta wannan gari a wannan lokaci. Inda ta bayyana mana cewa sunanta Khadija Muhammad, kuma ita mutuniyar Goron Dutse ce da ke nan Kano. Kuma tsawon shekaru 21 kenan take zuwa wannan gari domin koyar da matan garin karatun addinin Musulunci. Wani abin al'ajabi shine yadda ta ce tana kashe kusan naira 2,000 a kullum domin zuwa gabatar da wannan aiki, duk da yake ba biyanta ake yi ba. Sai dai ɗan abin da ba a rasa ba wanda matan garin suke haɗa mata, mai 10 mai 20, wanda baya wuce naira 500.
Na yi murna da ganin ku da kuka zo za ku taimaka a wannan gari mai albarka. Mu ma shekarar mu 21 kenan muna zuwa muna yin islamiyya a wannan gari ta matan aure. Da farko ma har mun yi fara yi wa yara, to dare yakan yi. Yanzu misali na zo a 1,000, zan koma a 1,000, 2,000 kenan. To Allah sa an samu 500. Naira 10, naira 20 haka ake haɗa. To daɗin da na ji sun kusa sauka. Daga Goron Dutse Yalwa ba.
Tun da farko Malama Khadijan ta shaida mana cewa wata ƙawarta 'yar asalin garin ce ta nemi taimakonta domin su fidda matan ƙauyen daga duhun jahilci, kuma mai gidanta da mahaifiyarta suka bata goyon baya, kuma su ne suka dinga tallafa mata da kuɗin mota ba gajiyawa tsawon waɗannan shekaru. Sai dai ta ce yanzu rayuwa ta zama abin da ta zama bayan rasuwar mahaifiyar tata da sauran masu taimaka mata.
Dama ka gani ba gwamnati ce ta kama ba. Ita wannan wacce ta rasu, Malama Harira, yar ita ta ce da Allah Malama Jumai ko za mu zo ku dinga taimaka a garinmu a ba su ilimi. To da na ma dan ja, sai da na zo na gaya mijina sai ya ce wance a aikin Allah sai kin zaɓa ki je, dan wani sa'in ma lashi yake ba da kuɗin. Akwai mahaifiyata kafin ta rasu ta ɗauki wani nauyi na kuɗin kafin ta rasu, duk sanda za ni je gidanta za ta ce kamar nawa ne zai isa. Kuma bayan ta rasu to fa sai tangal-tangal, a haka dai ake tafiya.
Shi ma matuƙin kwamin da ya tsallako da mu zuwa garin kuma haifaffen ƙauyen Ɗan Shayi ya ce su fa tsakaninsu da wannan mata to sai dai addu'a, saboda yadda take ilmantar da iyalansu fi sabilillahi. Labarin wannan mata dai la shakka zai ƙara zaburar da sauran mata domin ba da gudunmawarsu wajen kakkaɓe jahilci, tare da an karar da gwamnati da sauran masu hannu da shuni wajen tallafawa irin waɗannan mutane masu yi don Allah, waɗanda za a iya samun irinsu da dama a faɗin jihar Kano da kewaye. Kabir Bello Tukur, Premier Radio.